Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar mu ta Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, wato babi na 11. Idan mai karatu bai manta ba, a babi na 10 mun tsaya inda Ahmad da Nusi suka iso wannan ɗan ƙaramin ƙauye, kuma har ma suka tsaya a wani ɗan ƙaramin wajen shan fura. Nusi ta dubi Ahmad ta ce, "Mu sha fura a nan kafin mu nemi waje mu kwana a wannan gari," saboda daidai sanda ta zo nan a zancenta tana gab da shiga ƙofar wannan waje, amma sai ta tsaya cak ta kuma yi sauri ta juya. Ba komai bane ya jawo haka face Ahmad, wanda ya tsaya cak fuskarsa a kafa akan bangon wannan wuri na ɓangaren kudu. Kana ganin sa kasan a cikin firgici yake, jikinsa kaf karkarwa yake, amma kuma wani babban abin mamaki shine idanunsa a rufe suke ruf, kuma ƙarara ƙoƙari yake yi ya buɗe su har da hannu biyu, amma ya kasa. Bata tsaya ɓata lokaci ba, ta juyo ta kuma nufo shi da sauri, sannan a lokaci guda idanunta suka bi daidai fuskarsa inda Ahmad ya kafe idanunsa a kai a jikin bangon. Ba komai ta gani ba illa takardar da kusan kowa a wannan doron ƙasa ya santa, wadda kuwa ita ce takardar da Sarki Dul'ururu ya saka hannu a kai, wadda ita ce ke ƙunshe da kyaututtukan da za a ba wa duk wanda ya kawo ko kuma ya ba da wani bayani da ya taimaka aka kama Tariful Factor, sannan kuma da wasu hanyoyi da za a iya gane shi, sai kuma sa hannun sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Dul'ururu, wanda ke jaddada ingancin wannan takarda. So a nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Minti 1 da daƙiƙa 20 kafin rufewar idon Ahmad, tafiya yake yana dube-dube hagu da dama, ba don komai ba sai dan irin kyawun muhalli da ya ga wannan ƙauye yana da shi. Duk da cewa wannan ƙauye ba shi da girma, amma duk da haka idan ka duba hanyoyinsu sun yi shuka ta korayen tsirrai masu sanyaya ido, sannan kuma ga fulawowi masu launi daban-daban ko ina ka kalla. Ahmad bai san mai yasa ba, amma yana shiga wannan ƙauye ya ji hankalinsa ya yi matuƙar kwanciya tamkar tsumma a randa. Wani farin ciki da bai san daga ina yake ba ya fara lulluɓe shi. To yana cikin wannan hali ne idanunsa suka kai kan wata takarda mai launin ja, kuma tana da matsakaicin faɗi. A jikin wannan takarda akwai ɓangarori guda biyu. Na farko yana magana kamar haka: Tariful Factor mutum ne mai tsananin hatsari ga zaman lafiyar al'umma, saboda haka maɗaukakiyar masarauta take tabbatarwa da jama'a su kwantar da hankalinsu domin za ta yi duk wata mai yiwuwa wajen ganin an kama shi. Ɓangare na biyu kuma yana magana ne akan kyaututtukan da aka tanada ga duk wanda ya kawo shi ko kuma ya samar da jawabi da ya taimaka aka cin masa kamar haka: Duk wanda ya kamo shi ko kuma ya bayar da wani jawabi da ya taimaka aka cin masa, to yana da waɗannan kyaututtuka. Na ɗaya, za a ɗaga darajarsa da ta ƙabilarsa zuwa doron ƙasa ta farko. Na biyu, za kuma a bashi mafificin muƙami a wannan ƙabila kowacce ce. Na uku, za a ƙarfafa ruhinsa da na zuri'arsa da ɗaya daga cikin huɗu na izzan da ke maɗaukakiyar masarauta. Ɓangare na uku kuma yana bayani ne akan alamomin yadda za a gane wannan mutum mai suna Tariful Factor. A jiki an sa yana da tambarin Miyura a goshinsa madawwami wanda baya taɓa ɓacewa. A kewaye da wannan tambarin akwai hoton wata wata guda uku, ɗaya daren 9, ɗaya daren 18, sai kuma na ƙarshe daren 27. Waɗannan watanni guda uku suna motsawa tamkar masu rai inda suke kewaye wannan Miyura. Ga hoton Miyura, sai kuma daga ƙasa aka bayar da hoton Miyurar da ake magana a kai. Ɓangare na ƙarshe kuma yana ƙunshe da sa hannun sarki bisa doron ƙasa ta biyu, wato Sarki Dul'ururu. A gabansa kuma kaɗan akwai alamun fuska wadda ba abin da ake gani a cikin ta face baƙaƙen idanuwa guda biyu, waɗanda idan ka kula sosai za ka ga wasu lokutan idan wani ya zo yana karanta wannan takarda suna motsawa su kalle shi, sai da kuma ba kowa ba, domin wani komai duban da zai yi ba za su taɓa motsa, ba za su taɓa nuna alamun motsi ba, tamkar ma babu wanda ke wajen. Sai kuma wani lokaci da idanun suke motsi shine idan wani ya zo ya yi magana a gabansu cewa yana da bayani akan Tariful Factor, to suna motsawa su kuma kalli cikin idanun mutumin.
Kuma kamar yadda kowa ya sani, a gaban waɗannan idanu baka da buƙatar ka mayar da bayaninka zuwa kalmomi, domin kallo ɗaya kacal suke da buƙatar su yi maka su zaƙulo duk wani bayani da ke cikin ƙwaƙwalwarka ba ma tare da ka sani ba. Abu na ƙarshe a jikin wannan takarda shine tambari mai ɗauke da zanen ƙasa bakwai wanda a samansa yake da hoton fada. Wannan ba wani tambari bane illa na maɗaukakiyar masarauta. To komai ya sa idanun Ahmad suka rufe ruf, kuma duk da ya sa hannu amma ya kasa buɗe su? Abin da ya faru shine Ahmad na zuwa ƙarshen wannan takarda bayan ya gama karanta jawaban sama, kuma tuni ya ƙara fahimta abin da Nusi ta gaya masa akan girman al'amarin da ya ɗauko da kuma kaɗan daga cikin wane ne Tarafal Factor. Sai idanunsa suka nufi kan ɓangare na ƙarshe a jikin wannan takarda wanda ke ƙunshe da alamun wannan fuska da kuma waɗannan baƙaƙen idanu guda biyu. Amma a wannan lokaci ne ya ji kawai idanunsa da kansu sun fara rufewa da kansu, kuma kafin ya yi wani abu ya ji suna ƙoƙarin rufewa su kaɗai. Nan take fara ƙoƙarin buɗe su, amma ina, a wannan lokaci ya ji tamkar wata izza mara iyaka ta taso daga jikin wannan mutum mutumi da ke cikin tambarin miyurar da ke goshinsa, ta ƙara wa idanun nasa sauri, inda cikin ƙiftawa ido suka rufe ruf. Sannan kuma wannan izza ta kewaye su gami da tabbatar da cewa sun zauna a rufe. Ahmad bai yadda da abin da ke faruwa ba, saboda haka nan take ya fara ƙoƙarin buɗe idon nasa, amma ina, ko motsi ba su ba. Sai dai kuma amma a wannan lokaci ne iskar da ke kewaye da wannan baƙaƙen idanu a jikin wannan takarda ta kaɗa, wanda nan take duk da cewa idanun Ahmad a rufe suke, ya fara jin wata izza wadda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin irinta ba ko a mafarki, ta fara tashi daga jikin wannan idanu. Kuma inda idanunsa a buɗe suke, da ya ga abin da Nusi take gani baki a buɗe a wannan lokaci, domin kuwa wannan idanu sun fara fitar da wani baƙin hayaƙi wanda kafin ka ce mai wannan ya cika wannan waje ta yadda da ƙyar kake ganin waye a gabanka. Kafin ka ce mai wannan, kusan dukkanin mutanen wannan ƙauye sun fito daga gidajensu cikin firgici, kasancewa sun san cewa in dai wannan idanu suka fara fitar da hayaƙi, to yana nuna cewa akwai sanarwa ta musamman daga maɗaukakiyar masarauta. Tuni wannan baƙaƙen idanu suka fara sheƙi suna ƙara baƙi. Kafin ka ce mai wannan, tun wannan ƙauye ya fara duhu, duk kuwa da cewa rana ce tsaka. Tamkar baƙaƙen idanuwan suna zuƙe haske gaba ɗayan, suna zuƙe hasken gaba ɗayan ƙauyen. Bayan kimanin daƙiƙa 30 sai kawai suka ga wannan hayaƙi ya fara tattaruwa yana dunƙulewa a waje ɗaya. Kafin ka ce me wannan ya haɗe a waje ɗaya ya dunƙule, inda nan take ya fara juyawa da ƙarfin gaske ta yadda idan ka fiye ƙura masa ido kai ma sai ka ji kanka ya fara juyawa. Cikin daƙiƙa 7 wannan hayaƙi ya rikiɗe ya koma siffar ƙararrawa, baƙar ƙatuwar ƙararrawa wadda idan ka ɗaga kai sai ka ga tamkar ta rufe dukkanin sararin samaniya. A daidai wannan lokaci tuni Nusi ta isa kan Ahmad, wanda tuni abin da ke faruwa a cikin ƙwaƙwalwarsa ya sa ya ma daina ƙoƙarin buɗe idon nasa. Ya tsaya kawai jikinsa yana karkarwa. Dukkanin abubuwan da ke faruwa idanun Ahmad a rufe suke ruf, saboda haka bai san da dama daga cikin abubuwan da ke faruwa a fili ba. Sai dai kuma shi ma a cikin ruhinsa yana ganin abin da babu wanda yake gani sai shi. A cikin ƙwaƙwalwar tasa yana ganin wata duniya ce ta musamman inda yake tsaye kamar matacce. Wannan hayaƙi da ke tashi daga jikin baƙaƙen idanu guda biyu ya zo ya fara ƙoƙarin buɗe idon nasa da ƙarfin tsiya, tamkar wanda rayuwarsa da samuwarsa ya wanzu akan wani abu da ke cikin idanun na Ahmad. To amma kuma a wannan lokaci ne wannan mutum mutumi da hotonsa ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwar Ahmad wanda ke ƙoƙarin hana shi buɗe idon nasa, ya ɗaga hannunsa inda wata doguwar takobi wadda ta kai tsayinsa ta bayyana a ciki, wanda kuma nan take ya yi kan wannan hayaƙi da sara. To sai dai kuma a daidai wannan lokacin ne wannan baƙin hayaƙi ya juye zuwa halitta mai kai tara. A jikin kowane kai akwai baƙaƙen idanu guda biyu, wanda hakan ya sa baƙaƙen idanuwan suka zama guda 18. Ahmad dai na tsaye a cikin wannan duniya kamar ɗan kallo, mahaukacin azababben yaƙi ya kaure. Dukkaninsu daga ita wannan halittar har shi wannan mutumin babu wanda hotonsa ya fita sosai yadda Ahmad zai iya gane kamanni sosai. Amma duk da haka yana jin irin ƙarfin tsananin tsana da azabar yaƙi Ta har abada da ke tsakanin sufofin guda biyu. A waje kuma a cikin duniyar mutane, Nusi tana tsaye tana ta ƙoƙarin farkar da Ahmad, amma ina, baya ko alamun jinta, kuma har wannan lokaci idanunsa a rufe suke. Nusi na tsaye inda a daidai lokacin da wannan ƙararrawa ta gama haɗuwa ta ɗaga kai sama, kuma ta samu cewa bisa mamaki ƙararrawar tana daidai samanta. A saboda haka ne ma dukkanin mutanen wannan ƙauye da suka fito, idan suka ɗaga kan sama suka kalli wannan ƙararrawa, sai kuma su saukar da kansu su dubi Ahmad da Nusi domin ganin mai ke faruwa. Wanda kuma abin da ƙauyen kowa ya sani, kowa ya san kowa. Saboda haka nan take maganganu suka fara tashi, ana nuno su ana cewa baƙi ne suka shigo. Wannan abu da ke faruwa bai ɗau hankalin mafi yawa daga cikin jama'ar ƙauyen ba, domin da dama har a wannan lokaci kansu yana kan wannan ƙararrawa, kuma suna jira su ji wani bayani ne zai sauka daga maɗaukakiyar masarauta a wannan lokaci. To kuwa kowa dai yana tsaye ya yi kasaki, wasu kuma hankalinsu na kan Ahmad, wanda suke tunanin mai yasa ya rufe idonsa. Wasu ma tuni sun fara tunanin ai makaho ne, amma daga bisani suka ƙara ƙura masa ido, suka kwata-kwata bai yi kama da makahon ba. Sannan kuma akwai wasu jijiyoyi a zagayen idonsa da ke ƙara kumbura, wanda ke nuna alamun cewa idanun nasa da ƙarfi aka rufe su, amma ba shi ya rufe su ba. Ana cikin wannan hali ne ƙararrawar nan ta yi ƙara sau ɗaya, wanda hakan ya sa duk mutanen da ke wajen suka zube a kan gwiwowinsu. Hatta Nusi sai da ta zube ba tare da ta sani ba, tamkar wadda ba ta da iko da jikinta. To amma wani abu wanda ya sa dukkanin mutanen wajen suka mai da hankalinsu kan Ahmad cikin mamaki shine ko kaɗan Ahmad bai durƙusa ba. Hasali ma hatta Nusi da ta ga mutane na ta kallonta sai da ta fara ƙoƙarin fuskarsa don shi ma ya durƙusa, amma ina, tamkar wanda take jan bishiyar kuka. Wannan ƙararrawa ta ƙara kaɗawa ta biyu, inda wata murya mai ɗauke da wata irin izza wadda ke tirsasawa kunne sauraro kuma ta tirsasawa ƙwaƙwalwa fahimta ta fara jawabi. Sanarwa zuwa ga dukkan ma'abota ƙasashen ƙasa. Wani magajin Wilberforce ɗin ya sake bayyana, yana da tambarin Miura mai tsarin dawwama a goshinsa, mai irin wannan tsari. Wannan murya na furta haka sai hoton wannan Miura da take nufi ya bayyana a cikin ruhin dukkanin wani mutum da yake sauraron wannan magana. Wannan wata dama ce ga dukkan wani mai so ya cimma Tarifal Factor, ku kama shi ku yi amfani da jininsa. Muryar na faɗar haka sai ta yi shiru, sannan bayan 'yan daƙiƙu ta ƙara kaɗawa, inda dukkanin al'ummar da ke wajen hankalinsu ya dawo jikinsu. Nan take suka mimmiƙe idanunsu cike da mamakin abin da suka ji. Magajin Boss, magajin Wilberforce, mai ke faruwa? Wane ne wannan? Ai koma wane ne da an kama shi an gama. Nan take mutanen wannan gari suka fara tattaunawa tsakaninsu. A can gefe wasu dattijai guda uku suka numfasa tare da fara jawabi. Yanzu bayanin shine wane ne zai fara cin masa, domin kuwa duk wanda ya kama wannan magajin Wilberforce ɗin lallai ya samu wata dama ta musamman da zai cimma Tarifal Factor. To amma da kuke tunanin shi wannan magajin ba shi da ƙarfin izza, domin kuwa na tabbata in dai tarihin da ya zo a littattafai akan zuri'ar Wilberforce haka ne, to fa lallai jarumin gaske ne. Jarumin gaske ne kaɗai zai iya zama magajin wannan gida na Wilberforce. A'a, ni dai ina ganin cewa komai ƙarfinsa, to fa lallai kamar an kama shi ne an gama, domin kowaye shi babu ta yadda za a iya da dukkanin miliyoyin al'ummar jaruman da ke son kama Tarifal Factor. Dan ni idan ni ne shi ma kawai zan miƙa kaina ne kawai. To waɗannan dai su ne kalaman da al'ummar wannan ƙauye suka fara tattaunawa, hankulansu na dawowa jikinsu. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne wannan ƙararrawa bayan da ta ƙare, bayan da ta baje, ta ƙara komawa wannan hayaƙi, shi kuma hayaƙin ya dunƙule waje ɗaya inda ya rikide zuwa siffar wani hannu mai girman gaske wanda ke a rufe da baƙin gashi. Wannan hannu yana bayyana ya nufo Ahmad da saurin gaske a buɗe, tamkar wanda ke ƙoƙarin ƙwaƙule masa ido. Kafin wani ya yi wani abu, tuni wannan hannu ya isa gab da idanun Ahmad kuma yana gab da taɓa su. Amma a daidai wannan lokaci ne wata iska ta bayyana ta daki hannun inda ya yi sama zuwa goshinsa.
Kafin ka ce me wannan ya yi sama, inda ƙarfin wucewar ta sa ta cire gashin ƙyallen kan da ke goshin Ahmad. Nan take tambarin miyurar da ke goshin Ahmad ya bayyana ƙarara. Kafin ka ce me wannan, jama'ar wannan ƙauye sun fara ajiyar zuciya. Babu abin da kake ji illa wannan miyura da ke goshin wannan yaro. Kai, ai ita ce wannan miyura, ai ita ce yanzu aka nuna mana a jawabin nan. Kar dai a ce wannan yaro shine. Nan take kace na ce ya ɓarke tsakanin al'ummar wannan ƙauye. Wannan yaro kar dai a ce shine magajin Wilberforce ɗin nan da ake faɗa, in ji wani ɗan saurayi daga cikin mutanen garin. Sai dai kuma amma wani dattijo daga gefe na jin haka ya waiwayo a fusace dubi wannan saurayi tare da cewa, a haba dai, kai ka san matsayi da ƙarfin izzar waɗanda suka taɓa hawa kan wannan muƙami kuwa? Ku dube shi ba, izzarsa fa bata fi 50 ba, haba dai. Nan take saurayin ya ajiyar zuciya, haka ne, to amma kuma ai wannan miyurar da ke goshinsa ita ce sak irin wadda aka nuna mana yanzu. Dagacin wannan gari na jin wannan magana da suke tattaunawa ya tare numfashinsa tare da cewa, to kuma dai menene wannan shi ake cewa tsuntsu daga sama gasasshe. Wannan ƙauye namu kanwa lallai kyauta ce daga Allah. Saboda haka ni ina ganin kawai mu kama shi mu siyarwa da ɗaya daga cikin manyan ƙasashen nan na arewa. Na san ko shi ne ko ba shi ba ne, lallai za mu samu kyauta mabayyaniya. Sannan kuma ko da ya zama ba shi ba ne ba, ai ba komai, ko ba komai ba za mu yi da na sani ba idan ya zama shi ne kuma muka bari ya suɓuce mana. Wani nan mutane a cikin wannan ƙauye suke ta yi, idanunsu cike da buri da haɗama. Kafin ka ce me wannan, tuni da dama daga cikin sun cimma wannan matsaya, inda kafin ka ce me wannan tuni sun fara matsowa kusa da Sunusi da Ahmad wanda yake tsaye cak ko motsi baya yi, idanu a rufe. A wannan lokaci duk abin da ke faruwa Nusi na kallo, kuma babu abin da yake juyawa a cikin ranta banda lissafin yaya za ta fitar da su daga wannan hali. Domin komai a fili yake a gare ta cewa kowane mataki ta ɗauka to shine zai zama ƙaddarar wannan yaro mai suna Ahmad, saboda bai ma san inda kansa yake ba a halin da ake ciki. Ta yi tunani cewa lallai wannan yaro duk da ta gama gaya masa labarin ta dalla-dalla yadda bata taɓa gaya wani ba, amma duk da haka bai yadda da ita ba. Hasali ma ba ma a rashin yadda abin ya tsaya ba, a'a sai ƙarya da ɓoye-ɓoye kawai yake mata wata bayan wata. Misali, tabbas ta gamsu zuwa wannan lokaci cewa sunansa ba Dijin ba ne, amma ya ƙi gaya mata gaskiyar sunansa, yana share zancen. Sannan kuma ga al'amarin tambarin goshinsa wanda shi ma bai gaya mata ba. Saboda haka ta yi tunanin cewa abu mafi dacewa da za ta yi shine ta rabu da wannan yaro ta yi hanyar ta daban. Ta haka kaga bata jawo kanta cikin wannan husuma da ta shafe shi ba. Amma duk da wannan tunani zuciyarta ta ƙi amincewa da haka, kuma abin da take gaya mata shine lallai ya kamata ta taimaki wannan yaron, duk da kuwa zuciyar ta tana da yaƙinin cewa babu wani alkhairi da zai fito daga wannan mataki. To kuma dai ɗan lokaci ne, domin ta san lallai tana da buƙatar ta yanke shawara cikin zafin nama kafin waɗannan mutane su cin musu. In ba haka ba kuwa dukkaninsu lallai halakar su ta zo, domin babu ta yadda za a iya da dukkanin mutanen ƙauyen guda ita kaɗai. Ba ta san mai yasa ba, sannan kuma ba ta da wani dalili mai ma'ana a cikin ranta, amma kawai cikin tsananin zafin nama ta miƙa hannu inda ta cafe wannan jan ƙyalle wanda tun da ya fizge daga kan Ahmad ya yi sama, kuma sai a wannan lokaci yake faɗuwa. Tana fusgarsa kawai kanta tsaye ta ja hannun Ahmad da ƙarfin tsiya da niyyar su ɓace daga wajen, amma ina ko motsi bai yi ba, tamkar an kafe shi a wajen. Saboda haka ita ma ta ja birki. A daidai wannan lokaci su ma waɗannan mutanen gari da suka ga tana ƙoƙarin guduwa sai suka ƙara sauri, inda suka fara gudu domin su cin musu. Kai hatta waɗanda da ba su motsa ba sai da suka nufo su, wasu da makami wasu babu. Kafin ka ce me wannan, tuni bai fi saura taku biyu ba tsakaninsu. Nan take wani tunani ya fara gilmawa ta zuciyar Nusi cewa idan har mutum ya yi niyyar yin wani abu, to ai gwanda ya yi shi da cikakkiyar niyya ko kuma kawai a haƙura. Wannan tunani yana girma a zuciyarta, kawai ta zura hannu cikin mayafinta inda ta zaro irid daga ciki, wanda ya kasance yana da kala ruwan ƙasa, sannan kuma girmansa ya kai kimanin Rabin babban ɗan yatsa. Kallo ɗaya kacal za ka san cewa na musamman ne. Tana fito da shi ba tare da ɓata lokaci ba ta sake shi ya nufi ƙasa, yana taɓa ƙasa ya nutse, wanda hakan na faruwa wani ɗan ƙaramin keken doki ya bayyana a daidai inda Airid ɗin ya nutse. Yana bayyana ya fara ƙara girma, kuma kafin ƙifta ido da bismillah ya kai taku ɗaya inda ya maye gurbin ƙasar da Sunusi ke kai, wato suka zamanto tamkar a cikinsa suke. Nan take Nusi ta haɗa hannayenta guda biyu inda ta farta wasu manyan ɗalasimai. A lokacin da mutanen garin nan suka ga wannan keken doki na faɗaɗa, sai suka fuskanci lallai idan ba su yi da gaske ba to fa lallai tsuntsunsu daga sama gasasshe zai guji. Saboda haka sai suka fara jefa makaman da ke hannunsu domin raunata su a ƙoƙarin na hana su gujewa. A daidai lokacin da wasu masu suka kusa cin musu, ita kuma Nusi take ƙoƙarin kare su, sai kawai wannan keken doki ya fara haske kaɗan kaɗan ya fara, amma kafin ka ce meye wannan tuni ya cika wajen ta yadda wannan mutane ba sa ko iya ganin su Ahmad. Wanda hakan ya sa dole suka ci birki gami da kewaye dukkan wajen da niyyar hasken na ɗaukewa su yi taron dangi wajen su cafke Sunusi, amma haka su bata cimma ruwa ba, domin ko bayan daƙiƙa 3 hasken ya fara raguwa kafin daga bisani ya ɗauke baki ɗaya, inda suka yi arba da fili kawai babu su Ahmad babu dalilinsu. Shi dama Ahmad bai san inda kansa yake ba, saboda har yanzu bai san abin da ke faruwa ba. Amma ita Nusi tun da hankalinta na nan, kasancewar kuma wannan lokaci shine na farko da ta taɓa yin amfani da irin wannan fasaha, saboda haka ta san menene amfaninta amma bata san menene hatsarin amfanin da ita ba. Shi dai wannan ayar ɗin da ta fito da shi malaminta ne ya ba ta shi saboda ɓacin rana, kuma kamar yadda ta ji ana amfani da shi ne wajen yin tafiya mai nisan gaske a lokaci ɗaya, a lokacin da mutum yake fuskantar wani mummunan hatsari. Saboda haka ta ajiye shi da niyyar yin amfani da shi wataran idan ta shiga babban hatsari a rayuwarta da ba za ta iya guduwa da ƙafa ba. Amma bisa mamaki gashi ta yi amfani da shi a wannan yanayi na wannan rana. Abu ɗaya da ta ayyana a ranta shine lokacin da take lazimta wannan ɗalasimai shine garin Micro Nomada. Saboda haka wannan Airid mai sifar keken doki ya ɗauke su zuwa setin wannan gari na Micro Nomada, inda ya watsar da su a ƙarshen wani daji wanda daga nan bai fi tafiyar wuni ba ce tsakaninsu da garin na Micro Nomada. To amma sai dai kamar yadda aka bata da cikakken masaniya akan hatsarin amfani da wannan fasaha, saboda haka suna dira kanta ya fara juyawa, inda kafin ka ce mai wannan ta faɗi ƙasa sumammiya. Shi kuwa Ahmad yana tsaye ido a rufe har a wannan lokaci bai san me ke faruwa ba. Abin da kuwa ya sa ta sume shine shi wannan Airid fasaharsa tana zuƙe nagirinkin jikin mai amfani da ita. A saboda haka bayan nagirinkin jikin nata ya je ƙarshe ta yadda ana ci gaba da zuƙa, to sai dai ta kuma mutu. Sai wannan fasaha ta tsaya cak, wanda kuma hakan ne ma ya sa ba su isa cikin garin na Micro Nomada ba, hasali ma a dokar daji keken ya watsar da su. A can wannan ƙauye kuwa tuni mai garin ya tara dukkan 'yan majalisarsa, kuma suka yanke shawarar cewa ba za su bari wannan yaro da suka samu ya tafi a banza ba. Saboda haka suka samo ma'abota zane waɗanda suka zana siffar Ahmad komai da komai, sannan kuma da bayanansa. Cikin kwanaki 3 suka tashi 'yan aiki inda suka aike su wasu garuruwa da ke ba wa wannan ƙauye tsaro da wannan zanuka, da niyyar inganta dangantakarsu da kuma siyarwa da duk wani mabuƙaci wannan hoto na Ahmad. A kwana na 5 bayan wannan keken doki ya watsar da su a cikin dokar daji, Nusi ta farka ta kuma tarar da kanta a cikin tanti. Ahmad kuma a gefenta ya rufe ta da kayayyaki, sannan kuma ya haɗa wasu ya yi mata matashin kai da shi. Bayan farkawar tata ya kawo mata abinci ta ci, sannan kuma ta samu nutsuwa. Kallo ɗaya kacal ta yi wa Ahmad ya gane cewa ranta a ɓace yake a game da shi, kuma dama a kwana 5 ɗin da suka wuce tun bayan sanda hankalinsa ya dawo jikinsa ya tabbatar da cewa lallai wani babban abu ya faru wanda ya sa bai gansa a cikin wannan ƙauye ba, amma kuma ga su a tsakiyar daji.
Saboda abu na ƙarshe da yake tunowa shine wannan ƙauye da kuma wannan takarda da ke ɗauke da sunan Tariful Factor da sa hannun Sarki Dul'ururu. Saboda hakan ne ma ya riga ya yanke shawarar cewa lokaci ya yi da ya kamata ya amince wani a doron wannan ƙasa da bai san kowa ba. Kuma ya san cewa in dai har yana da buƙatar ya amince da wani, to Nusi ita tafi dacewa. Kuma babu aminta idan akwai ƙarya, saboda haka yanke shawarar gaya mata sunansa na gaskiya a duk sanda ta farka. Tana kuma yi masa wannan kallo ya ce, "Yaya, sunana Ahmad Wilberforce." Fuskarsa cike da murmushi, murmushin ban haƙuri, ya kwashe dukkanin abubuwan da suka shafi miyurarsa da kuma sunansa da ma yadda suka yi da antinsa ya gaya mata. Bayan ya gama gaya mata sai ta yi shiru kawai tsawon lokaci, kai har sai da tunane-tunane suka fara yawo a cikin zuciyar Ahmad akan komai ya sa ta yi shiru bata ce komai ba. Amma bayan kimanin rabin sa'a sai ta ɗago kai, fuskar ta babu alamun fushi ko kaɗan, kuma ta dubi Ahmad gami da yin gyaran murya, sannan ta fara jawabi. To amma yanzu me abin yi? Domin a halin yanzu ba wai neman Tariful Factor ba ne mafi muhimmanci a gabanka, a'a, kare kanka shine mafi muhimmanci. Domin kuwa kai ma yanzu kai ne abin nema. Domin zan iya ce maka yadda duniya take ne a fara farautarka, bambancin kaɗan ne. Ahmad na zaune jingine a gindin wata bishiyar darbejiya, kansa yana kallon wata daren 17 a sararin samaniya. Irin iskar daren nan mai ɗan sanyi tana kaɗawa rigar jikinsa da kuma maɗaurin kansa. Babu abin da kake ji face kukan tsuntsaye da namun dawa a kusa da shi. Amma ga dukkan alamu dukkanin waɗannan abubuwa ba su isa su katse wa Ahmad tunanin da yake ba, domin kallo ɗaya kacal za ka yi masa ka san ya tsunduma cikin kogon tunani. Can bayan wani lokaci mai tsawo, ƙarar busasshen ganyen bishiya da ake takawa ta bayansa ya sa ya farka, inda ya waiwaya domin ya ga wa ke kusato shi. Nan kuwa ya yi arba da Nusi, ita ma ta fito daga cikin tantin da suke, idanunta sun ɗan yi ja kaɗan, daga dukkan alamu ta ɗan gimtsa kuma bata daɗe da tashi ba. Tun kafin ta ƙaraso suna haɗa ido ta yi masa murmushi, sannan kuma ta yi gyaran murya gami da cewa, "Ahmad ƙanina." Tana faɗar haka a karo na farko tun bayan haɗuwarsu, wata ƙaramar dariya ta ƙwace mata kafin daga bisani ta ci gaba. Ka san ko? Ko a iya nan ka tsaya ka koma gida, na tabbatar mahaifiyarka za ta yi matuƙar farin ciki da jarumtar da ka nuna. Nan take lafazinta ya ƙara taushi ya kuma juya mai kama da lallashi. Ba sai ka matsa wa kanka ba. Idan muka ƙarasa cikin gari. Ta ɗaga ɗan yatsanta gami da yi masa nuni da wani waje daga nesa ɓangaren arewa inda wani haske yake tashi. Akwai kuɗina da zan karɓa na cin wannan jarabawa, na san zai isa ka hau ƙofar Echigan har zuwa doron ƙasa ta uku. Kar ka damu, kyauta na baka, ba ka ce ni yayarka ba ce? Ta ƙarasa maganarta da wani lafazi kamar tana jin tsoron kada ya ƙi amincewa da biya masa wannan kuɗi da ci. Shi ma Ahmad murmushi kawai ya yi, sannan har ta ƙaraso inda ya fara, sannan ya barta ta ƙaraso inda yake ya fara nasa jawabi. Nan na riga na yanke shawara saboda dalilai uku. Na farko, lallai haƙiƙa ina so na koma wajen dangina, musamman yadda na fara ji a jikina cewa lallai na daɗe ba mu haɗu da su ba. To amma a yadda nake ɗin nan, ko na koma bana tunanin idan ma wani ya rikice ko kuma wani yaƙi ya taso zan iya taɓuka wani abu. Sai dai ma wataƙila na kawo musu cikas kawai, saboda kamar yadda nake gaya miki har yanzu na kasa kammala koyon ko ƙarni na farko na Wilberforcean Sword Dance. Saboda haka lallai bana jin zan ƙara musu wani abu. Sannan kuma na biyu, ina ganin na fara fahimtar kaɗan daga cikin dalilin da ya sa dangina suke ɓoye sunansu. Saboda ina ganin sunana yana da alaƙa da neman wannan mutum mai suna Tariful Factor.
Ina tunanin ma shi ne yasa a duk cikin manyan kwamandojin Troika suka zaɓi mahaifiyata domin ta jagoranci nemansa a wannan lokaci. Saboda haka in dai akwai dama ko yaya take na cewa zan cika burin mahaifiyata na nemo wannan mutum ko ma wane ne, to ba zan ja da baya ba ko kaɗan har sai ranar da na cika wannan buri nawa. Kuma ina ganin haɗuwata da ke ƙaddara ce daga Allah, kamar yadda kike taimako na ba ji ba gani. Ina ƙara gode miki yaya, kuma ina fatan ni ma Allah ya bani damar da zan rama miki wannan alkhairi. Saboda haka ina ganin wannan ita ce shawarata. Kwatsam ya katse zancensa, bai san mai ya faru ba, shi dai kawai ya ji an jefo masa wani abu a fuskarsa kafin ya ɗago kai daga bisani ya kuma yi arba da Nusi tana huci a kansa. Kada ka ƙara cewa idan na yi maka abu za ka biya ni. Darasi na farko, babu irin wannan godiyar tsakanin ya da ƙani. Nan fa bayan ya gama saurarar ta, ya dage abin da ƙyar ya ƙaƙalo wani ɗan murmushi mai kama da yaƙi, amma a cikin ransa kawai cewa yake lallai tana da zafin nama, ko motsin tahowar abin nan ban ji ba. Abu na gaba da ya gani shine Nusi ta gama haɗa musu kayansu kuma har ta fito, inda ta cilla masa jakarsa, ita ma ta rataye ta ta gami da cewa ya fi kamata mu shiga cikin garin yanzu da daddare saboda wasu dalilai. Nan take suka fara tafiya suna gudu-gudu sauri-sauri a ƙasa, inda suka nufi wajen hasken nan da ta nuna ɗazu, wanda shine kasance ɓangaren garin da za su ji. Garin da za mu shiga sunansa Kan, kuma yana ɗauke da sama da mutane dubu ɗaruruwa, amma kuma duk da haka shine mafi ƙanƙanta a cikin garuruwa huɗu da ke wannan ɓangare, kuma sama da kaso 90 na mutanen garin baƙi ne, asalin ƙabilan Micro Nomada ba ne, amma kuma dukkanin wanda ya shiga garin amintacce ne a ma'aunin Micro Nomada. Idan mun ƙarasa bakin ƙofar garin za ka fuskanci abin da nake nufi da haka. Ka saka a ranka cewa amfanin shigarka garin nan shine ka reni izzarka ta yadda kai ma a hankali za ka zama ma'aboci izza. Kaga a wannan lokaci ko da tsautsayi ya sa wani ya gano kasancewar ka magajin Wilberforce, za ka iya ɗaukar matakin da ya dace, sannan kuma zai zamo ba kowa ba ne zai yi mafarkin gabato ka da wani sharri. Ba kamar yanzu ba da ba wanda zai ji tsoronka. Ta kalle shi sama da ƙasa tamkar wacce take mamakin ya aka har yanzu yake raye. Amma Ahmad ko a jikinsa kawai kallon ta yi kuma ya yi dariya, domin ya riga ya gane cewa ƙoƙari kawai take na ta saka shi ya ƙara himma da kuma kada ya sa ran matakin izzarsa ya ishe shi haka. Zan yi duk wata mai yiwuwa domin ganin ka samu duk wata dama da ta dace domin ƙarfafa maka gwiwa, ragowar kuma ya rage naka. A sanda kake bacci tuni na tura saƙo ta Airid zuwa ga mutane na, kuma tuni sun kama maka layi na shiga non touch taker, saboda haka ka zama cikin shiri. To duk da yake wannan ba shi ba ne karo na farko da ya ji kalmar non touch taker, amma jin cewa ko ma menene wannan lokaci ya shafe shi kai tsaye ya sa ya yi hanzarin yin tambayar, wai yaya menene wannan abin ne wai shi non touch taker? Ta kalle shi kawai fuska cike da mamaki sannan ta ce, bani da masaniyar me ke wakana a doron ƙasa ta uku, amma iya sani na duk wani mai miyura yana da buƙatar non touch taker. Amma kar ka damu, yanzu dai ka gane cewa wata hanya ce da za ta taimaka maka wajen sarrafa nagirinkinka da kuma potential space ɗinka. Ragowar kuma sai ka gani da idonka. A daidai lokacin da ta zo nan a zancenta suka fara hango katangar garin ta tashi sama, sannan kuma ga ƙofofin gari nan guda biyu suna kallon su daga nesa, ɗaya baƙa ɗaya kuma yaluwa. Tun daga nesa mutum zai iya hango ƙatin ƙatin ɗin mutum mutumi na guda mutum mutumi guda shida manya-manya a bakin yaluwar ƙofar, sannan kuma guda ɗaya a bakin baƙan ƙofar. Suna ƙara kusanta wannan ƙofofi suna ƙara girma da waɗannan mutum mutumi, sannan kuma suka ga mutane a kan layi a bakin wannan ƙofar, a bakin wannan baƙar ƙofar. Sai dai kuma babu mai gadi, amma duk da haka waɗannan mutane da ke bin layi a natse suke, babu ko ɗaya mai nuna alamun sanyin rage ko kuma turereniya ko kuma hayaniya. Kai duk da tsakiyar dare ne sai ka natsu sosai za ka iya tsintar magana ɗaya ko biyu. Kafin ma su ƙarasa, waɗansu mutane sanye da fararen kaya suka bayyana a gabansu, ɗaya fari Mara jiki mai kama da ɗan Fulani, ɗaya kuma wankan tarwaɗa ne sannan kuma marɗaɗɗe mai jiki sosai. Duk da fuskokinsu a sunkuye suke, amma za ka iya fahimtar cewa wankan tarwaɗan ba zai yi barkwanci ba sosai ko kaɗan, kamar yadda 'yan Fulani, sannan ba zai yi magana ba sosai. Mai kamar 'yan Fulanin ya fara magana cikin ladabi, "Barka da zuwa Yaya Nusi, da fatan kin iso lafiya." Fuskar ta cike da murmushi ta amsa da cewa, "Basharu, Kamalu, ba sai kun sunkuyar da kawunanku ba," amma duk da haka bai sa sun ɗago da kawunan nasu ba. A saboda haka kawai ta girgiza kai ta yi murmushi gami da yin ajiyar zuciya. "To, da fatan na same ku lafiya." A wannan lokaci ne wani abu ya fara gaya wa Ahmad cewa lallai Nusi babbar mutum ce a cikin wannan gari. Nan fa ya fara tunanin wace ce har da ake mata irin wannan ladabi. Nan take mutum biyun suka juya game da cewa, "Mun gama shirya komai, mu ƙarasa zuwa ciki." Nan take suka juya suka nufi wannan ƙofofi, tunda suka bayyana 'yan tsirarin mutanen da ke tsaye a bakin baƙar ƙofar suka waiwayo suke kallon su, amma a ciki babu wanda ya gane su, da dama ɗauke kai kawai suka yi. Amma can bayan wani ɗan lokaci, bayan sun ƙara kusantar katangar, sai kuwa ɗaya daga cikin waɗannan mutum-mutumi guda shida ya buɗe idonsa inda wani haske ya feso daga ciki ya nufo su. Kafin ka ce mai wannan tuni wajen ya yi tsit, wajen da da yake tsit ya hargitse da hayaniya ana nuno su da hannu. Wannan haske bai tsaya ko ina ba sai akan fuskar Nusi. Yana taɓa fuskarta ya shige ciki kuma ya ɓace ɓat tamkar babu abin da ya faru. Sai dai kuma a wannan lokaci idanunta a rufe suke ruf. Nan take suka nufi wannan yalwar ƙofa gadan-gadan, inda suna isa Ahmad ya fara ƙoƙarin tsayawa domin a iya kallonsa babu hanyar wucewa saboda waɗannan mutum-mutumi. Amma bisa mamaki sai ya ga sun wuce ta cikinsu tamkar ma babu su a wajen. Saboda haka shi ma kawai ya bi bayansu da niyyar wucewa. Amma abu na gaba da ya gani shine jini yana tsiyaya ta goshinsa, sannan kuma yana zaune a ƙasa zaman dirshan. Ba komai ba ne ya jawo haka illa karo da ya yi da ɗaya daga cikin mutum-mutumin nan guda shida, inda ya daki kansa, kuma kafin ka ce meye wannan ya fasa kai ya fara zubar jini gami da faɗuwa ƙasa dirshan. Ɗaya daga cikin abubuwan mamakai na wannan ƙabila ta Micronoma da shine a tsawon shekaru da dama da suka gabata a bakin ƙofar kowane gari abu ne sananne cewa akwai manya-manyan mutum-mutumi waɗanda yawansu ya bambanta tsakanin kowace ƙofa daga cikin ƙofofin shiga garuruwan nasu guda huɗu. Misali, a garin Kan Yalwar ƙofa na da mutum-mutumi guda shida, sannan kuma baƙa tana da guda ɗaya. Kuma duk da matuƙar kama da na gaske da waɗannan mutum-mutumi suka yi, musamman idan ka hange su daga nesa, amma kowa ya san cewa ba na gaske ba ne, kamar hoto suke na magajin, ta yadda za ka iya wucewa ta cikinsu kai tsaye ba tare da ka ji komai ba. Waɗannan mutum-mutumi kawai da su aka ƙirƙiri, ba wai da su aka ƙirƙiri ƙofofin nan ba, a'a, a hankali a hankali shekaru suna wucewa aka same su. To wata hanya wadda kusan duk wani ɗan ƙabilar Micronoma da ya sani kuma yake burin shi ma ya isa wannan mataki, kai har amintattun baƙi ma daga cikin garin Kan su ma suna burin kaiwa wannan mataki, duk da kuwa sanin cewa kusan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, amma ba za su iya daina burin hakan ba har sai sun ji su a kabari. Alƙalman da kowa ya sani su ne mutum na ƙarshe da ya saka mutum-mutumi ɗaya ya ƙaru daga na garin Kan, wanda hakan ya matuƙar ɗaga darajar gabaki ɗaya garin har ya zuwa wannan lokaci. Wannan mutum ba kowa ba ne illa wani mutum da ake kira da suna Bihanzin, kuma wanda ya ƙaru shi ne wannan guda ɗayan da ke bakin ƙofar, da ke bakin baƙar ƙofar, kasancewar a lokacin da zai fara shiga ta garin ta wannan ƙofa ya shiga. Abin da aka sani shine duk wanda ya samu damar fito da ɗaya daga cikin waɗannan mutum-mutumi alamu ne na cewa tauraruwarsa za ta haska a duniya. Saboda haka aka saka musu sunan Alyaya, kalmar da Aldurish take nufin maɗaukakin jarumi. A daidai lokacin da Ahmad ya je ƙasa, wani haske mai tsananin kashe ido ya taso Sama gami da haskaka sararin samaniya, sannan kuma tamkar wanda yake son ya tabbatar kowa a cikin garin ya tabbatar da me ke faruwa, ya nausa bayan katangar ya kuma shiga cikin garin, inda kafin ka ce mai wannan tuni ya haskaka kowane loko da saƙo na cikin garin. Kafin ka ce mai wannan tuni hayaniya da ruɗani ta fara tasowa daga cikin garin. A daidai wannan lokaci Sunusi suka ƙarasa juyowa wajen da Ahmad yake zaune ƙasa, jini na ɗisa ta cikin jan ƙyallen da ke goshinsa. Nan take ba tare da wani jawabi ba suka fara ƙoƙarin rufewa Ahmad fuska, kasancewar tuni 'yan tsirarin mutanen da ke tsaye a bakin ƙofar nan suka fara azama wajen isowa wajen domin su gane wa idonsu wane ne ya zama ƙarin Alyaya. A cikin garin kuwa, a wata fada, wasu mutum uku ne suka bayyana. Dukkaninsu daga ka kalle su za ka ga cewa fuskokinsu a ɓace suke, suna sanye da alkyabba iri ɗaya mai ruwan baƙi da yelo tamkar ƙofofin garin. Ka idan ka kalle su sosai ma za ka iya hasashen cewa muƙamansu ɗaya ne. Nan take ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wannan ƙabila," ya ƙara ciza haƙora sannan ya ƙwalla ƙara, "Dijin." Kamar bai ishe ta ba dawowa da ta yi, amma sai da ta turo wani, kuma wanin ma irin wancan mutumin Bihanzin. Ɗayan ya ce, "Yanzu dai me abin yi? Domin idan ba mu yi da gaske ba, to abin da ya faru da Bihanzin shekaru 25 da suka wuce zai ƙara faruwa da wannan yarinyar Nusi Dijin." Tuni labari ya bazu kusan ko'ina a cikin garin kan cewa ga abin da ke faruwa, kasancewar da dama suna da masaniyar wannan haske me yake nufi. Saboda haka tuni mutanen garin suka fara tattauna abubuwa da dama, wasu suna farin ciki, wasu baƙin ciki, wasu kuma mamaki. Kai wasu ma tuni sun fara azama domin isa bakin wannan ƙofa domin ganewa idonsu. Amma ina haƙarsu bai cimma ruwa ba, domin kafin ma su kansu 'yan tsirarin mutanen da ke wajen su ƙarasa su ga fuskar Ahmad, sun nausa cikin gari. Sannan kuma wata sa'a da ta faru shine da dama na mutanen baƙi ne, saboda haka suna da buƙatar su bi ta cikin wannan ƙofa a hankali, domin yana daga cikin amfanin waɗannan mutum-mutumi duba zukatan masu shiga cikin garin domin tabbatar da cewa ba su zo wa garin da wani sharri ba. Kuma hakan ne ma ya sa a daular Micronoma da ake auna girman gari da kuma falalan na cikinsa da adadin mutum-mutumin da suke da su a bakin ƙofa. Haka dai suka ci gaba da hango su Ahmad har suka ƙule a nesa, kafin daga bisani su juyo da duban su kan waɗannan mutum-mutumi guda shida, inda suka ga wannan haske da da ya tashi ya bazu ko'ina ya fara dawowa yana haɗuwa a tsakiyar waɗannan mutum-mutumi guda shida. To amma saboda ba da sauri yake haɗuwa ba, kafin ka ce mai wannan tuni hasken asubahi ya fara kawo kai. A lokacin kuma da dama na mutanen cikin garin sun fara isowa wajen, ta yadda kafin rana ta ɗaga tuni sama da mutum 1000 sun hallara a wajen. Wajen gaba ɗaya ya canza daga shiru tsit a yadda Ahmad ya gan shi zuwa wani ƴar ƙaramar kasuwa. Mafiya yawa kuma abin da suke tattaunawa shine wannan karan kuma bari mu ga wanne irin mutum mutumi ne zai fito. A lokacin da ke rana ta ɗaga, idan ka lura za ka ga banda bambancin fuska da waɗannan mutum mutumi ke da shi, yanayin kayan jikinsu ma da bambanci. Misali, uku daga ciki kawai 'yar shara ce da ɗan bante a jikinsu, kuma babu makami ko ɗaya a hannunsu. Biyu suna da alkyabba a jikinsu mai kyau duk da babu makami a hannunsu. Na ƙarshe kuma yana da wani dogon mashi a hannunsa amma babu alkyabba, kawai alamun doguwar riga ce a jikinsa. A cikin garin Kan kuwa, a sashen kudu maso gabashin ƙasar, akwai wani ƙaton gida mai tsayin gaske a tsakiyar wani lambu mai yawan bishiyun giginya. A can ƙololuwar saman gidan, a cikin wani babban ɗaki, zaune a kan kujeru su Ahmad ne da Nusi da kuma wasu mutum biyu a ciki suna zaune. Tuni sun gama yi masa maganin ciwon da ya ji a goshinsa, sannan kuma aka gabatar da 'ya'yan itatu da soyayyen nama gami da fura da nono a gabansa. Nusi ta dube shi gami da yin ajiyar zuciya, sannan ta yi murmushi gami da cewa, "Ban taɓa tunanin irin abin da ya faru da Bihanzin zai faru yau ba, shi yasa ban yi maka bayanin waɗannan ba. Komai, yanzu ka huta, A ɗan samu bacci ko yaya ne, da safe zan shigo na labarta maka duk abin da ke faruwa. Tana faɗar haka Ahmad ya ɗaga kai da niyyar faɗa mata wani uzurin da zai nuna mata cewa shi a yanzu yake son ya ji labarin, kasancewar tuni zuciyarsa take ta masa sake-saken abubuwa da dama a game da abubuwan da suke faruwa. Amma ina, tuni Nusi ta juya cikin sauri ta kuma fara fita daga cikin ɗakin. Kana ganin ta kasan akwai abin da yake ranta, saboda haka bai matsa ba, ya bari kawai sai da safe. A wannan dare shi kansa Ahmad ya yi mamaki saboda irin baccin da ya shaƙa yana da yawa, don bai tashi ba sai da rana ta kusa zuwa tsakiya a sama. Yana farkawa abin da ya fara arba da shi su ne wasu kuyangi guda uku, dukkansu wankan tarwaɗa, suna jere masa kayan abinci. Yana tashi suka zube a ƙasa gami da cewa, "Barka da asuba, shugaba Ahmad, da fatan ka tashi lafiya." Cikin tsananin zafin nama Ahmad ya wartsake gami da gyaran murya da kuma yin ajiyar zuciya ya ce, "Shugaba? Waye kuma shugaba?" Ya tambaya cikin mamaki. Nan take suka ɗago kai cikin ladabi suna niyyar ba shi amsa, amma a wannan lokaci ne wasu samari guda biyu suka bayyana a cikin ɗakin. Bayan sun shigo sun gaisa sun kuma nunnuna wa Ahmad sauran sassan gidan da kuma duk abin da yake, sai su ma suka fice. Amma har suka tafi babu wanda ya ba wa Ahmad amsar tambayarsa. Saboda haka kawai sai ya ƙara shiga cikin shubuha akan wai takamaimai mai ke faruwa. Bayan ya gama kimtsawa sai ya fito 'yar harabar ɗakin da ya kwana a ciki domin ya hangi gari. Yana tsaye iskar da ke kaɗawa na dukan jikinsa, jan ƙyallen da ya ɗaure kansa yana kaɗawa. Nan take bai san mai yasa ba, sai kawai ya ji ya fara tunanin gida da mahaifiyarsa. Nan fa ya nutsa a cikin tunaninsa, kankace mai wannan tuni tsananin begen gida ya sa rabin sa'a ta wuce ba tare da ya sani ba. Yana cikin wannan hali ne ya ji magana a bayansa. "Ka kwana ƙalau?" Yana waiwayawa ya arba da Nusi tana masa murmushi. Ƙarasowarta ke da wuya ta tafa hannu, waɗannan kuyangi guda biyu suka bayyana da kujeru guda biyu wanda suka saka musu domin su zauna. Bayan sun zauna sai ta dube shi gami da yin murmushi tana cewa, "Ya ka ji iskar garin tamu, da daɗi kuwa?" Ahmad murmushi kawai ya yi game da godiya da karamcin da ake nuna masa. Sun ɗan ɗau lokaci a haka suna maganganu na yau da kullum kafin daga bisani ta numfasa ta fara bayani. "Ka san kowane ɗan adam da yadda ake rubuta masa rayuwa. Misali, lokacin da na fara tunanin gayyatar ka biyo ni wannan gari, abin da ke raina shine na samar maka muhalli mai kyau da kuma duk wasu abubuwa da kake buƙata, sannan kuma na nemar maka babbar makarantar koyon izza ta wannan gari. Amma kaga saboda abu ɗaya da ya faru wanda ban taɓa kawowa ba, hakan ba za ta yiwu ba." Tana faɗar haka ta ɗan ɗaga kujerarta gami da saita ta ta fuskance shi ta yadda take kallonsa ido cikin ido. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa a wannan lokaci babu alamun wasa a cikin zuciyarta, kuma duk abin da za ta faɗa masa za ta faɗa ne, za ta faɗe shi ne tamkar tana rantsuwa da abin imaninta. "Ahmad, ka yi sani cewa wancan tsari da na gaya maka shine na farko a cikin tsarika na guda uku. Amma tun da yanzu ba zai yiwu ba, abin da zai sa mu zaɓi tsari na gaba duk ya ta'allaka ne da sakamakon da ka fito da shi idan ka shiga nan Touch. Ka yi sani cewa a wannan gari babu wani zancen ƙabila ko kuma ƙungiya. Abin da kawai yake nuna matsayinka shine a cikin manyan matakan izza a ina kake." Ta ja dogon numfashi sannan ta ci gaba da cewa, "A yau ina ganin ka cancanci na gaya maka sirrinmu, sirrin duk wani ɗan ƙabilar Dijin, wanda kuma shine manufar duk wani ɗan ƙabilar. Kai sani cewa mutanen da suka san abin da zan gaya maka a yanzu ba su da yawa a duk faɗin duniya, saboda haka abin da za ka ji ka tabbatar lallai ba za ka taɓa gaya wa wani mahaluki ba a ban ƙasa. Asalin mu 'yan ƙabilar Dijin mun fito ne daga ɗaya daga cikin garuruwan ƙarƙashin ƙasa wanda ake cewa Shadeniza. Mun kasance daga cikin mafiya girman ƙabilu a duk faɗin duniyar ƙasa bakwai, har ma muna gogayya da ma'abota Ururu.
Babu inda ba a san sunanmu ba, kuma babu inda ƙarfin mulkinmu bai je ba. Kwatsam wata rana sai waɗansu mutane suka bayyana a sashen Equatorial, wato inda aka fi sani da Danger Zone. Dududu adadinsu 100 ne kacal, duk da wasu suna cewa 101 ne, wasu kuma su ce 102, amma su kaɗai sai suka addabi dukkan wani mahaluki a doron ƙasa cikin kwanaki 7 kacal. Hatta ma'abota Ururu babu yadda suka iya da su, sai kawai komawa da baya da suka yi suka shata masu iyaka da doron ƙasa ta biyu da kuma ta farko, amma haka suka rabu da su. Kuma babban abin al'ajabin shine babu wanda ya san komai a kansu illa abu ɗaya kacal, wato aniyarsu wadda aka ce wai suna kan hanyarsu ne ta tafiya alwashi. Ba jimawa sai jama'a suka fara ce musu matafiyan alwashi. To ana cikin wannan rikici kwatsam sai aka nemi waɗannan mutane aka rasa ko sama ko har tsawon kwanaki 3 babu su babu labarin. Kwatsam a rana ta uku sai suka bayyana a ƙofar garinmu na Shideleke. Kafin mu farga sun shige cikin garin inda suka ɓullo ƙofar ta ciki. Tun daga wannan rana ta Litinin shekarar 683 bayan alif, babu wani mahaluki da ya ƙara shiga ko kuma fita daga wannan gari har yau ɗin nan da nake maka wannan zance. Ta yi shiru gami da duban Ahmad kafin daga bisani ta ci gaba da cewa, na san mai kake tunani, cewa duk tsawon shekarun nan idan babu wanda ya ƙara shiga ko kuma fita daga cikin garin, to ta ina muka fita? Lallai kam wannan abin tambaya ne, domin kuwa kaɗai daga cikin iyayenmu da kakanninmu wanda suka fito daga cikin garin kafin shigar wannan mutane, su su kaɗai ne suke yawo a ban ƙasa yanzu, kuma su ne suka hayayyafa har aka same mu. To amma da yake gabaki ɗayan yawansu bai fi cikin cokali ba, har yanzu ba mu fi a irga mu ba. Kuma dukkanin a inda muke muna gane kanmu, saboda sannan kuma ba mu da wani buri banda mu ga cewa wata rana mun koma cikin garinmu mun fitar da waɗannan mutane kuma mun tseratar da miliyoyin mutanenmu da ke ciki. Sai kuma wata tambayar da za ka iya ƙara yi cewa idan har al'amarin waɗannan mutane ya bazu duniya, to ya aka yanzu babu wanda ya sani bayan dududu ba a fi shekaru 500,000 da wucewa ba? Lallai wannan tambaya ce mai kyau, kuma amsar ta faru ne shekaru 2 bayan shigar waɗannan mutane cikin garinmu. Kwatsam sai aka wayi gari Sarki Dul Ururu, sarki bisa doron ƙasa ta biyu, ya haɗo runduna ta ma'abota Ururu irin wadda ba a taɓa gani ba, ya kuma bayyana a bakin wannan gari namu. Babu wanda ya san mai ya faru illa cewa an yi sama da kwana 100 ana gwabza yaƙi, amma daga ƙarshe katangar garin nan ba ta faɗi ba, kuma shi ɗin bai samu damar shiga cikin garin ba, haka ya juya ya koma zuwa ƙasarsa. Mu ma iyayenmu da kakanninmu sun yi iya ƙoƙarinsu domin su ga sun shiga cikin garin, amma ina, duk da kuwa cewa akwai wazirin sarkinmu wanda ya san duk wasu ɓarauniyoyin hanyoyi da ake shiga. Kai daga ƙarshe dai haka suka haƙura. To amma abun bai tsaya a nan ba. Kwatsam bayan 'yan watanni sai aka ji sanarwa daga Dul Ururu cewa duk wani ɗan asalin garin nan ya zama mai laifi, sabida haka da an gan mu kama mu ake. Sannan kuma a cikin sanarwa aka haramta ƙara ambatar sunan tafiyar alwashi da matafiyan alwashi, kai da ma duk wani abu da ya shafe su, duk wanda ya karya dokar hukuncin kisa. Haka aka ringa kashe mutanenmu har ta kai sai da muka daina amfani da sunanmu kwata-kwata. Kuma a haka dukkan wannan labari ya mutu, labarin da ni da ragowar mutanenmu ba za mu taɓa mantawa ba. Amma kai sani cewa ba mu haƙura ba, kuma haka ta ƙarƙashin ƙasa muka yi ta bin diddigi dalilin da ya sa Ururu suka shiga al'amarin. Bayan sama da shekaru 1000 muna bincike, mun gano cewa Ururu sun samu tabbashi daga wata majiya da ba mu sani ba cewa waɗannan mutane suna da alaƙa da Terrible Factor, kuma wannan shine dalilin da ya sa suka shiga cikin faɗan har ma suke son a rufe zancen. To wannan shine labarina, da fatan za ka riƙe shi har iya ƙarshen numfashinka. Ahmad ya ja dogon numfashi gami da yin ajiyar zuciya yana kallon ta cikin mamakin wannan labari nata, musamman duba ga cewa a karon farko ya samu wani abu mai alaƙa da abin da yake nema, wato Terrible Factor. Tun da fari bai san mai yasa ba, Amma tun da daɗewa idan ya kalle ta abin da yake ji a cikin ransa ba komai ba ne illa 'yan uwantaka. Saboda haka da ya ga irin kallon da take masa sai kawai zuciyarsa ta cika da tunanin mai yasa take gaya masa duk wannan sirrika. Shin ba ta tunanin ya fallasa? Kuma wani abu da kake da buƙatar ka sani da wuri shine, ta ci gaba da bayani kamar bata fuskanci kallon da Ahmad yake mata ba. Wannan haske da kaga ya tashi sama kuma daga baya ya fara tattarewa a wajen ƙofar garin, idan ya gama haɗuwa kaf shi ma sifan mutum zai bayar, wanda kuma ba kowa zai zamo ba illa kai. A halin yanzu duk da binciken da jama'a ke yi zai yi musu wuya su gano ka, amma daga lokacin da aka ce wancan mutum mutum ya gama bayyana, kallo ɗaya kacal ya isa kowa ya gane ka inda ya taɓa ganin ka. Mafi tsayin lokaci da ya zo a tarihi wannan mutum mutumi da ake cewa Aliyaya ya ɗauka kafin ya gama haɗewa shine wata 3, mafi ƙanƙanta kuma kwana 9. Ta ɗan yi shiru kamar tana tunani kafin daga bisani ta girgiza kai sannan ta ci gaba da cewa ya wajaba a kanka ka yi azama ka mai da hankali a non-touch ka da za ka shiga nan da 'yan kwanaki masu zuwa, domin idan son samu ne kafin mutum mutumin ka ya gama haɗuwa yadda mutane za su iya gane ka ya zamanto ka fice daga cikin garin nan. Domin babban matsalar ka a yanzu ba wai masu farautar ka a matsayin magajin Wilberforce ba, babban matsalar ka ita ce mahaifin Gimbiya Nostalgia wato Zara Sisiyu da kalabarta mun kun haɗu a baya, wato Sarki Bihanzin wanda aka fi sani da shugaba Bihanzin mai dawwammamen sara, babban sarki mai kula da harkar cinikin bayi a wannan doron ƙasa, mutum na farko da ya fara mallakar Aliyaya mai takobi a garin nan. A dukkan tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya kai shi ƙarfin saran takobi ba, kuma in dai ya ce sai ya halaka mutum to fa lallai ƙarshensa ya zo, saboda wani dalili da ba a sani ba. Duk wanda ya taɓa mallakan mutum mutumi da mutum mutumin da ka samu na Aliyaya a ƙofar wannan gari sai da Bihanzin ya halaka shi. Ka yi sani cewa a halin yanzu a dukkan doron ƙasa bakwai babu wani mahaluki da baya tsoron kaifin takobin shugaba Bihanzin. Hasali ma akwai dalili na musamman da yasa ake kiranta da suna dawwammamen sara. Kai sani cewa ba ni da ƙarfin da zan iya kare ka daga takobin Bihanzin, kuma lallai kai ma ba za ka iya tsayawa a gaban dawwammamen sara ba, domin kuwa ina so na labarta maka cewa da dawwammamen sara aka kashe magajin Wilberforce na uku. To, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zaran mun saki shiri na gaba.